Ina son in yi amfani da wannan dama in yi karin maganar da Bahaushe ke cewa, duk wanda ya yi da kyau zai gani da kyau. Duk wanda ya yi biyayya, shi ma da iya Ubangiji za a bi shi. Na sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, na sha faɗa wurare da yawa cikin dandali da dama na cewa da bisa garan da mataimakina da sauran shugabannin da aka zaɓa a jihar Sokoto, an zaɓe mu ne sanadiyar kyakkyawan jagoranci na shugabanmu Sarkin Yamman Sokoto, wanda dukkanmu dai a cikin bazashe ce muke ta rawa.
A kwana a tashi, yau Ahmadu ya cika kwanaki 100 a kan kujerar gwamnan jihar Sokoto, bisa yarda Allah mai bayar da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Jama'a, ku biyo mu a cikin wannan shiri na musamman kan ayyukan da gwamna Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya yi a cikin kwanaki 100, wanda Alhaji Abba Shehu Tambuwal, daraktan kuɗi na hukumar bayar da ilimi bai ɗaya, ya ɗauki nauyi da kansa.
Mu ko yanzu mun yaba da aikin kwana 100n ka Ahmad Ali. Zaki na ɗan bara da kai ake ji na Abba Tambuwal manyan gari. Ko yanzu ka nuna musu ka kai His Excellency, shirin ka yayi.
Mu ko yanzu mun yaba da aikin kwana 100n ka Ahmad Ali. Zaki na ɗan bara da kai ake ji na Abba Tambuwal manyan gari. Ko yanzu ka nuna musu ka kai His Excellency, shirin ka yayi. Mu ko yanzu mun yaba da aikin kwana 100n ka Ahmad Ali. Zaki na ɗan bara da kai ake ji na Abba Tambuwal manyan gari. Ko yanzu ka nuna musu ka kai His Excellency, shirin ka yayi.
Babu kotan baba, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya nuna wa Sokotawa cewa shi fa aiki ya zo yi, kuma duk mai bibiyar al'amuran gwamnatin jihar Sokoto ya san cewa yanzu kam jihar Sokoto ta kama hanyar cimma tsaranta a ɓangaren ci gaba. A cikin wannan shiri za mu kawo muku kaɗan daga cikin ayyukan da gwamna ya yi a cikin kwana 100 da yana jagorancin jihar Sokoto. Don Hausawa sun ce abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Bayan da Ahmadu ya karɓi rantsuwar kama aiki, Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya ce daga cikin abubuwan da gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya fara yi shine shawo kan matsalar rashin ruwan sha da ta yi katutu a jihar Sokoto, da kuma fitowa gaba gaɗi a kwashe tulun shara a wurare daban-daban a cikin birnin Sokoto, abin da tsohuwar gwamnati ta kasa yi. Baya ga haka, Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya ce gwamna Ahmadu Baba Alu ya maido da biyan kuɗaɗen alawus alawus na 'yan uwanmu masu lalura ga jiki.
Girma gwamna, Allah shi mishi albarka, Allah ya saka mishi da alheri, Allah shi kare shi daga maƙiya Allah, maƙiya Ahmada. Allah ya shige mai gaba ga al'amuransu su duka, da mu da su da musulmin Allah duka. Allah shi mana albarka, Allah shi mana jagora.
Da limammai da na'ibai da kuma malamai.
Babu shakka, a madadin duk limamman da ke amfani da wannan allowance, ba ma na jiha ba ma na cikin garin Sokoto ba, duk limamin da yake amfani da wannan, yau rana ce wadda zai ji farin ciki, ya ji daɗi, ya yi godiya ga wannan gwamna. Wannan gwamna, babu shakka, tun harkon yawon da ya yana kamfen, irin ɗumumuwan da ya ta yi na alheri, to sai gashi mun gani. Tun harkon disable da ya fara biya, ya ba da umarni an ka biya, ya ce limamai yana nan a kansu zai biya, sannan kuma za a biya makarantun nan islamiyya. Wallahi mu dai limamai babu alherin da ya kai haka gare mu, domin ga halin da ƙasar take ciki, amma gwamna ya yi yunƙuri. Mun san jaririyar gwamnati ce, amma ya yi ƙoƙari ya hidda maƙudan kuɗi don a biya limamai.
Ga kuma biyan kuɗin karatu na ɗalibai 'yan asalin jihar Sokoto.
To, duk da cewa wannan administration na ya zo ya cimma account na gwamnati zero, babu komi, different sector dai an babbashi, amma ya yi ƙoƙari ya shiga cikin lamarin don ganin cewa Ɗaliban mu 'yan jihar Sokoto sun rubuta jarabawa, wanda yake an fara na tun lokacin da aka ce za a ba kowane ɗalibi rabin kuɗi domin ya cika ta registration. To, da baya da aka gano da cewa akwai matsala akan wannan, gwamna ya ce zai cika kuɗin full, wanda yake shi na mu kira kwanan domin kusan da shi.
Jama'a, musamman mazauna garin Sokoto, sun san mummunan halin da asibitin ƙwararru, wato Specialist Hospital Sokoto, ta samu kanta a lokacin gwamnatin da ta gabata. Da zuwan Ahmadu, ya ce shi kam ba zai bar wannan abin kunya ba, a ce babbar asibitin gwamnatin jihar Sokoto ta zauna wata da watanni ba wutar lantarki ba kuma magani. Nan take gwamnan ya shiga keke napep a cikin dare ya kai ziyarar bazata a cikin asibitin don ya ganin ma idonsa halin da asibitin ke ciki. Yanzu dai gwamnan ya magance matsalar rashin wutar lantarki da rashin magani da asibitin ta fuskanta. Kuma gwamnan ya samar wa asibitin babban injimin samar da wutar lantarki da kuma wa hukumar asibitin kudaden tafiyar da asibitin, wato monthly cash allocation, wanda ya batan dabo a baya.
Yake bisa ga wannan lokaci ya iska ma asibiti ba ta cikin yanayi mai kyau, ga abin nan duhu sosai, ba wuta, majinyata suna wahala sosai. A bisa ga haka ya tausaya, ya ji ciwo bisa ga irin wanda ya samu asibitin kusan watanni 9 babu wuta, babu kuɗin gudanar da wannan asibitin. Don haka nan take ya ba da umarni a kawo musu janareta don a tabbatar da asibiti ta samu yanayi mai kyau na haske a kowane lokaci.
Bayan shawo kan matsalar da asibitin daji ta shiga, sai kuma dawowa da wutar lantarki a dukkanin ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto. Kuma gashi yanzu ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto da wata ya kai 20 suke jin albashinsu ya sabka. Har wa yau, a kwanaki 100 da ya yana jagorancin jihar Sokoto, a cewar Alhaji Abba Shehu Tambuwal, Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya bayar da kwangilar shimfiɗa tituna a shiyar Sahara da kuma titin Abarshi da kuma tituna bakwai a anguwar Gawon Nama a jihar Sokoto, waɗanda yanzu haka an kammala su. Ga kuma aikin ƙawata hanyar zuwa gidan gwamnatin jihar Sokoto, wanda shi ma an kammala shi. Abba Shehu Tambuwal ya ce daman sun san jagoran tafiyar, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman daular Usmaniya, bai musu zaben tumun dare ba. Wani abun da ya burge Sakkwatawa shine irin yadda Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya dawo da haskaka birnin Sokoto, inda yanzu haka an saka sabbin fitilu a titunan birnin. Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya faɗa mana cewa Gwamna Ahmadu mutum ne mai kishin jihar Sokoto, wanda ya zo ya ceto jihar daga halin da ta shiga. Hakan shi yasa gwamnan ya bayar da umarnin gaggawa na dawowa da aikin gadar sama da ke anguwar Rijiya da dawowa da ayyukan asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Sokoto. Ko baya ga zama akai-akai da sauran masu hannu ga sha'anin tsaro, Gwamna Ahmadu ya dukufa wajen ganin cewa wannan matsala da ta addabi wasu sassan jihar Sokoto an shawo kanta. Duba da cewa an yi kwamishinoni da wasu daga cikin masu ba gwamna shawara tare da rantsar da su da raba musu ma'aikatu da kuma naɗa kantomi na ƙananan hukumi 23. Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya tabbata mana cewa yanzu aiki ya fara, komi ma ba a yi ba. Haka kuma Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya ƙara da cewa gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ta samar da motocin sufuri waɗanda za su yi aiki a cikin garin Sokoto, tare da kuma samar da motoci domin raba ma jami'an tsaro domin su je su yi gaba da gaba da 'yan ta'adda don a yi ta ƙare. Har yau Alhaji Abba Tambuwal ya ƙara da cewa Gwamna Ahmadu ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je Kasarawa, inda ya jagoranci raba kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa ta shekara ta 2022.
Mun daina yin dakon kaikai ko buhu na laka. Bera uwar shilo ya gudu ya ga babu harka. Kowace kwangila ya gudu, gwamna bai barinka. Maganar gyara ake, kawo kuɗin da kun ka ɗauka. Ya gwamna, kar ka saurara, kar ka ba su dama. In sun ka walwale ya kar ka za su yi jihar ka.
Kwana 100.
Sokoto da zuwan ka ya haske.
Murna muka yi, Alu sarkin yamma ɗan barade.
Aya a cikin wannan shiri na musamman kan ayyukan da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya yi a cikin kwanaki 100 kan kujerar gwamnan jihar Sokoto. A madadin wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri na musamman, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, daraktan kuɗi na hukumar bayar da ilimi bai ɗaya, da kuma kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto wanda aka ba kwangilar haɗa wannan shiri. A madadin Labaran Lumu ɗin ɗaye tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto, da Nafi Usani mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Kwana 100 gwamnonin ƙasar na Amadu ne su fi shiyalla. Dubi gwana ayyukan da ya yi, waɗanda ya yi alkawal. Da ma waɗanda bai yi alkawal ba, giwa na Abba Tambuwal. Ka ba sa an ka'yanta balla. Otokin fi manuwal. Baba Alu kayo mana komai da kai ya Amadu gwamnan gari na.
Mu ko yanzu mun yaba.